أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ta kiran mu zuwa ga tuna mai rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Kuma za ta zo ko mutum na kirki ne ko ba na kirki ba. Amma dai abinda musulunci yake kiran mu shine mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, mu kyautata tsakaninmu da bayin Allah. Neman duniya, ba wanda ya hana ka ka nemi duniya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Ka nemi duniya kuma ka nemi lahira. Wani kuma rabbana atina fid dunya kawai, Allah ba ni, komai ma zai faru ya faru a nan duniya. To, alhamdulillah, mu masu wa'azi, almajirai, malaman dai suna zauri, muna samo alkhairi da albarka daga gare su. Mu kuma almajirai masu yaɗa labarai, misali Annabi ya ce, Allah ya ce, labarin Alkur'ani a hasan alƙasasi, mafi kyawun labari. Hadisan Annabi, Allah ya haskaka ma wanda ya ji zance na ya riƙe ya je ya isar kamar yadda na ce, Allah ka haskaka masa. To, lokaci tafiya yake yi. Masu hankali sun san duniya ta riga ta yi hawa. Abin da ya rage ma duniya illa gangara, amma hawa an riga an yi hawa, sai gangara. Ba ta da bambanci da an ba mutane boarding pass a filin jirgin sama, suna taka matattakala, suna hawa, suna hawa, suna hawa, suna hawa. In suka cika jirgi sai rufe ƙofa. Idan an rufe ƙofa kuma jirgi zai tashi. To in fai tashi kuma sai sauka ake fata. To kusan yanzu kamar an kusa rufe ƙofar, yadda idan jirgin ya tashi kuma zai sauka. Saukar ina? Kabari ko tashin alkiyama. Kar ka ga cewa kana da shekaru masu yawa, shekarunka kaza, ko kana da ƙarfi, ko kai gwani ne gurin saduwa da matan banza, ko kai gwani ne wajen cin abinci, ko gwani ne kai wajen komai, ko mulki, ko ƙasaita, ko isa. In tafiya ta tafiya sai ka koma asfalin safilina. To wannan ya kamata mu dinga duba mai Annabi yake gaya mana game da yanayin rayuwa. Akwai wani hadisi na Huzaifa, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya hau kan mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari cikin sahabbansa. Ma taraka shay'an yakunu ila fi maqamihi ila qiyam sa'a illa haddatha bihi hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Huzaifa ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya hau kan mumbari, ya dinga gaya mana abubuwa, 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 tun daga lokacin da yake tsaye ɗin nan a inda yake har zuwa ranar tashin alkiyama, sai da Annabi ya dinga gaya mana. Wanda ya riƙe da ka ya riƙe, wanda bai riƙe ba ya riƙe nasa. Kada alimahu a sahabi haula, ya ce abokaina da muke tare da su, inji Huzaifa, lokacin da Annabi yake gaya mana waɗannan abubuwa sun riƙe. Wa innahu la yakunu minhu shay'un qad nasiyahu. A cikin abin da Annabi ya gaya mana akwai da yawa wani abin na manta, fa arahu, sai in ga abin, fa azkuruhu kama yadhkuru rajul wajha rajuli. Sai in na ga wani abin sai in tuna, kamar yadda idan mutum ya ga fuskar mutumin da ya daɗe bai gani ba, sai kuma ya gashi ce, ah, wani ko ai kamar na san fuskar nan. Ice to haka haka matsayin ya zama. Wani abin na manta, idan Allah ya kaddara wani lokaci ya zo sai ce ai ku Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya gaya mana abubuwa irin wannan. A cikin wasu abubuwa da Ibn Asakir ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu karramallahu wajhahu, ya ce Annabi ya ce ya ti ala nasu zamanu, wani zamani yana zuwa wa mutane, yakunu al-mu'minu fihi adhall min shatihi. Akuyar gidanka ta fi ka daraja kai musulmi mumini. A girmama ta, amma kai baka da girma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu, akwai hadisi na Huzaifa ɗai shine na biyu, ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil khairi wa kuntu as'aluhu an sharri. Annabi shi Huzaifa ya ce mutane da yawa kowa zai sai shi da manzo Allah, ya Rasulullahi, me alherin kaza? Ya Rasulullahi, ga min abin da zan yi shiga aljanna. Ya Rasulullahi, ga min yadda zan yi zama makocinka a gidan aljanna. Ga min yadda zan samu ceton. Kowa sai ya zo. Wa kuntu, ni kuwa, as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. Ni kuma na fi tambayar manzon Allah sharri, gudun kada in afka cikin wannan sharrin ko ya zo ya same ni. Haka fadar manzon Allah take. Shi wannan bawan Allah ya fi yawan tambayar Annabi, ya Rasulullahi, menene sharri? Yaya sharri yake? Yaya kaza yake? Sai na ce, ya Rasulullahi, inna kunna fil jahiliya. Ya ma'aikin Allah, lokacin jahiliya da ba musulunta ba, muna cikin jahiliya da sharri. Fa ja'ana Allah bi hadha alkhair, Allah sai ya kawo mana wannan alkhairin da musulunci. Ya manzon Allah, musulunci alkhairi, kai ma alkhairi. Fa hal ba'da zalika ko ba'da zalika sharri min khairin ba min sharrin? Ya manzon Allah, bayan wannan alkhairin na musulunci da Allah ya bamu, akwai kuma sharri da zai biyo baya? Sai Annabi ya ce na'am, akwai. Yace menene? Yace fihi dukhulun, akwai wani duhu. Ce ya Rasulullahi, yaya wannan duhun yake? Yanzu ga haske, kai haske, Alqur'ani haske. To ya manzon Allah, akwai sharri kuma? Yace akwai. Yace qaumun yahduna bi ghairi hadi, mutane ne za su zo nan gaba suna shiryarwa amma ba da irin shiriyata ba. Shiriyarsu daban, irin ni kuma tawa daban. Ta'arifu minhum watan kiru, ka san abin da suke yi, amma kai kanka kana tunanin anya abin nan ku alheri ne? Gashi suna faɗa. Fa hal ba da zalika alkhair min sharrin? To ya Rasulullahi, bayan wannan kuma alkhairin kuma akwai wani sharri? Wato wannan bawan Allah ne ke tambayar manzon Allah, Allah ya zo mana da alkhairi bayyanarka, bayan wannan akwai kuma wani sharri? Annabi ya ce kware, za a samu mutane suna shiryarwa ba da shiryata ba, suna shiryarwa amma ba da shiryata ba. Suka ce to ya manzon Allah, to bayan wannan kuma akwai wani sharri a gaba? Annabi ya ce ƙwarai, du'atun ala abwabi jahannama, wasu mutane ne masu kira a ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qazafuhu, duk wanda ya amsa musu kiran sai sun jefa shi a cikin wutar jahannama. Suna nan a tsaye ƙofar wuta. To waɗannan mutane da ake ta magana, Allah ka saba ma cikinsu. Ina yi wa masu mulki ne, ina yi wa masu faɗakarwa ne, ina yi wa masu wa'azin ƙarya ne. Sai mu yi addu'a, kar mu yanke mu ce mu mutanen kirki ne. Mu yi taka tsantsan. Ya Rasulullahi, sifhum lana, sifhum lana, siffanta mana su ya Rasulullahi. Annabi ya ce hum min jildatuna, irin fatar mu ɗaya da su. Wa yatakallamuna bi alsinatina, za ka ji suna magana da irin harshen mu na Larabci. Qultu ya Rasulullahi, fa ma ta'muruni in adrakani zalika? To ya manzon Allah, tunda ka ce su ma suna da jar fata irin tamu, kuma suna magana da harshe irin namu, to ya manzon Allah, in wannan lokacin ya riske ni, me za ka umarce ni in yi?
Sai Annabi ya ce talzimu jama'atul muslimina wa imamihim, ka sami shugabannin musulmi da 'yan uwanka musulmi, ka tsaya tare da su, ka tabbatar da cewa ka yi ƙoƙari ka fita daga cikin haɗarin waɗannan mutanen, Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya tserar da kai. Sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulullahi, idan a lokacin babu waɗannan mutanen ya zan yi? In a lokacin babu waɗannan mutanen da zan yi? Annabi ya ce to ka nisanci ainihin ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ka nisanci ƙungiyoyi. Fa'tazil tilkal firqa. In aka samu ƙungiyoyi, wannan ƙungiyarsa daban, wannan ƙungiyarsa daban, wancan ƙungiyarsa daban, Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka nisanci ƙungiyoyin. Fa'tazil tilkal firqa walau an ka yi ƙoƙari ko da bayan wata bishiya za ka je ka makale, in bala'in ya to kana kaucewa, kana kaucewa, kana kaucewa har ka mutu cikin wahala, ka gamu da Allah garo, to zai fi maka alkhairi. Malamai guda huɗu sun ruwaito wannan hadisi. To yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa masu albarka na Abu Shu'aibin Al-Harrani, wani bawan Allah ne, a cikin abubuwansa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sayazhar sharar ummati ala khiyarihim, da sannu shakiyan al'ummata za su hau kan mutanen kirki, hatta yastahafi fihim al-mu'minu kama yastahafi fikum al-munafiqu al-yawma. Ashararai za su hau kan nagari, mutanen kirki su kauce, saboda ashararai ne masu faɗa a ji, su suke da komai a hannunsu, ko ka bi su ko ka wahala ko ka wulaƙanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin mutumin kirki zai dinga ɓuya, baya so a gan shi, kamar yadda munafikin yanzu yake ɓuya a cikinku. Wato munafikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuya suke, ba sa so a gane su, Annabi ne kawai ya san su, don Allah ya riga ya sanar da shi. To yadda munafikai suke ɓuya a zamanin Annabi, Annabi ya ce haka nan gaba mutumin kirki zai dinga ɓuya saboda gudun mutuncinsa da imaninsa, saboda ba mai sharafi sai munafiki. Mara kirki shine zai ɓuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Zainul Abidin, Allah ya ƙara masa yadda, a wani hadisi na Imam Ali karamallahu wajhahu, ya ce Annabi yana cewa kaifa bikum, yaya za ku yi idan idza amartum bil munkar wa nahaytum anil ma'rufi, idan kuka zo lokacin da za ku yi hani ga aiki mai kyau kuma ku yi horo da mummunan aiki, yaya za ku zama? Ƙaƙa kuke? Yaya za ku zama, in ji manzo Allah, in kuka kai lokacin za ku yi hani, za ku yi hani kar a yi kirki, kuma ku dinga cewa a yi sharri? Qalu ya Rasulullahi wa inna zalika laka'inu, ya manzon Allah, wannan abin zai faru ko ya Rasulullahi? Annabi ce na'am, wannan abin zai faru. To ya Rasulullahi, yaya abin yake? Annabi ya ce min khurujin nisa'i safiratin wa zihabihinna ila tayarati wa mahallatil fujuri, lokacin da mata suka fara yawo tsirara da tafiya wajen da ake waƙe-waƙe da wasanni na nishaɗi, suka fara yawo tsirara, na gida sun sa tufa, amma tufan yana nuna jikinsu. Na gida sun sa tufa, amma ya matse musu jikinsu, ana kallon tsiraicin. In ƙirji ne ana kallon nonon, in gashi ne ana kallon gashin, In gadon bayansu ne ana kallon gadon bayan. Idan an kai wannan matsayin fitar mata tsirara da guraren da ake yin taruka na nishaɗi, wannan karkace fa Annabi da kafirai yake, yana magana da 'ya'yan masallata. Mu zauna mu auna kanmu. Akwai matar auren da za ta fita yanzu a gaban mijinta da hijabi har ƙasa ma, har ƙasa. Tana fita daga gidan mijinta cire shi, sai adon tsirara. Masu yawo ƙasashen Turai za su ƙara ganin gaskiyar Manzon Allah. Ga mutane sun zama kamar dabbobi, maza da mata tsirara, mace sai rigar nono sai guntun fantai, duk jikinta gaba ɗaya a waje ke. Ga ta ga ko mijinta ko abokinta, wancan ga shi ga matarsa ko ‘yarsa, ‘yar tsirara, ubanta tsirara, ko jikarsa tsirara, ita ɗin tsirara, ko matarsa tsirara, shi ma tsirara, suna wanka a bakin teku. In suka yi wankan su zo su kwanta tsirara, su yi rigingine ko rubda ciki. Ba su da bambanci da dabbobi. Annabi ya ce zamanin yana zuwa. To idan wannan lokaci ya zo, mutane za su yi horo da sharri, su yi hani kuma ga kyakkyawan aiki. Duk waɗannan gidaje na wasanni da nishaɗi da ake yi, da mata da suke bayyana al'aura da nishaɗi, da kalaman da mace ce za ta yi wa mijinta domin ta ja hankalinsa, ko shi ya yi wa matarsa ya ja hankalinta wajen soyayya, ko ta yi masa waƙar soyayya, ko ya mata waƙar soyayya, ko ta yi masa ƙarya ta soyayya ma ya ji daɗi, ko ya mata ƙarya ta soyayya don ta ji daɗi su zauna lafiya. A'a, ba wannan za a yi ba, sai dai fajiri yi wa fajira, ko fajira ta yi wa fajiri. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wulaƙanta sallah in wannan lokacin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to lokaci ya kusa. Dukkanin mai hankali ya yi ƙoƙarin tanadin zuwan alƙiyama. Ita ma alƙiyama kar mutane su ɗauka a radiyo za a faɗa daga Amerika, daga Ingila, daga Germany, daga Faransa, daga ina, daga Taskar Labarai, Freedom, a kai. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Allah ce lamarin alƙiyama kamar kifta ido ne, kamar kifta ido. Ɗauki abin talabijin ɗinka ka riƙe, za ka canza channel, da ka taɓa haka sai ka taɓo Amerika. Amerikan ce ga ta a gidanka, a ɗakinka. Haka sai ka taɓo Madina, Madinan ce ga masallacin Manzan Allah ga inda yake a kwance. To kai ma kai wannan ka kifta ido, ina ga matsayin Allah Tabaraka wa Ta'ala da al'ummarsa da kuma duniya. Yan uwa, kada mu fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Yadda masu demokuraɗiyya suka girmama ta, suke jin haushin wanda ya taɓa musu demokuraɗiyya, suke yawo ƙauyuka da birane, lungu-lungu, inda lantarki yake da inda ba lantarki, da inda ruwa yake da inda babu ruwa, suna neman ƙuri'a ta demokuraɗiyya. Ina ma malamai haka suka yawo irin yadda Annabi ya yi, ya ɗebi runduna ya yi nan, ya ɗebi runduna ya yi nan, an tafi ɗaga kalmar Allah. Yau gashi Alƙur'anin da Annabi zo da shi da ana karantawa a ɓoye, yanzu Alƙur'ani ya shiga duk duniya, sama da ƙasa, ko ina, kudu da arewa, gabar da yamma, har cikin ruwa. Gashi a wayar hannu, tafsirin Alƙur'ani ma da Hausa da Larabci da Turanci da kaza da kaza, gashi a wayarka ta hannu, ya shiga ko ina, da gurinsa ake yi. To lokaci ne fa. Bi hattara da almajiran da suke yawo da sunan Larabci wai za su shiryarwa, batattu ne, sai kaɗan daga cikinsu na Allah.
Imam Bukhari da Imam Muslim, hadisin Sayyidina Aliyu, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai harji fi ahir zamani qaumun, a ƙarshen zamani wasu mutane za su bayyana, ahdathul asnani sufaha'ul ahlam, masu ƙarancin shekaru, samari masu wautar magana, masu ƙarancin shekaru, masu wautar magana, shekarun nasu babu yawa. To, shekaru ba yawa ga iya larabci, shekarunsu ba yawa amma sun iya larabci, larabcin ba na wasa ba. Ya ƙuluna, suna faɗin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi na cewa kaza, Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Ya ƙuluna min ƙauli khairul bariya ko khairu ƙaulil bariya, la yajawizu imanuhum tara ko hanajirahum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imaninsu baya wuce makogwaransu. Ga iya larabci, in yana larabcin kai ka ce larabcin ne haife shi, amma ya murƙo na min addini kama ya murƙo samu min ramiya, suna fita daga addini, babu addinin tare da su, ƙarya suke yi. Yadda ka san ka ɗauki biya kai haka ka ja sai ka saki ta tafi tir, Annabi ya ce haka suke barin, haka suke rabuwa da imani. Fa aina ma laqitumuhum faqatuluhum, duk inda ko game da su ku nisance su, nisanta su yafi alkhairi. An faɗi kisa a wani gurin, amma nisanta su yafi alkhairi. Mutum ya zo yana ja maka larabci kai ka ce Annabi ne faɗa, amma ƙarya yake yi, shi ya shirya larabcin. Imam Tabarani a hadisin Abdurrahman al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min iqtirabi sa'a, matsowar alƙiyama, matsowar alƙiyama, kasaratul qurra, yawan makaranta, wa qillatul fuqaha, da ƙarancin malamai. Yawan makaranta, ga masu karatun Qur'ani duk inda ka bi, alqur'ani alqur'ani, amma ba malami, amma karatun ya iya, amma shi ba malami ba ne. Wa kasaratul umara, da yawan masarautu, sarauta sarauta, wa qillatul umana, da ƙarancin amintattu. Wanda ka zaɓa ba amintacce ba ne, ba zai maka adalci ba. Shi mai karatun in ka dube shi, eh, ga karatu yana yi gaskiya, amma ba malami ba ne. Malami wanda ya aiki da ilimin shi ne malami. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sake cewa a hadisin da Imam Tabarani da rawaito daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba hatta yakuna alqur'anu aran wai ta qaraba zaman, sai alqur'ani ya zama abin kauracewa. Duk kotun da ka je ba za a faɗi ayar Allah ya ce ba, sai da ce constitution lamba kaza sakin layi kaza ya ce kaza. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai an mai da ƙur'ani baya ya koma gefe. Duk wanda ya ɗauko man maganar ƙur'ani, da Allah malam a bari, da Allah, da Allah, ana maganar zamani ka mana maganar ƙur'ani. Allah kuma ya kusanto da zamani, zamani ya zo kusa, shekara ta dawo ta shida, wata ya dawo sati, sati ya dawo kwana biyu, kwana ya zama kamar ƙyatta ashana. Kana kwanciya da ka yi juyi, ka kuma juyi, ka sake juyi, ka kuma kwanta, ka kuma juyi, ka sake juyi. Yanzu kana kwanciya juyi na ɗaya na biyu ka gama. Kafin ka shirya rana ta fito.
Ka taka ka je makaranta ko gurin aiki, kafin ka ci sai ka ana kiran sallah zawali. Kan ka gama wani abu la'asar ta shiga, kafin ka harhaɗa rana ta faɗi. Kan ka ce mai in baka yi magariba da wuri ba, mutari isha'i ya shiga. To zamani, ka ci abinci kana gyatsarsa kana jin yunwa, bai narke ba, bai gama narke ba a cikin ka, ya dahu ba, ya narke ya dahu ya zama bayan gida, bai gama ba, kana jin yunwa. To zamani ya kusanto. Wanda zai tafi Makka da daga Kano ya yi sallama da gida, kuma ya raba gado inda hali, kuma ya gaya wa iyali, to sai Allah ya haɗa mu, ko in dawo ko ku same ni ko mu haɗu a lahira. Yanzu ya ka ajiye mai gidanka a airport, ka taho kasuwar Kantin Kwari misali, ka fara ciniki, ya sauka Madina ko Jidda, ya sauka Madina awa 4:30, yana shiga an awa 1 jirgi ya cika, an tashi sai Madina. Ya barka a nan ƙarfe nawa? Ƙarfe 7 na safe, dama an yi asuba kuka je airport. 7, 8, 9, 10, 11, 12 rana, ba kai azahar annabi shi na Madina. An yi azahar yana jiran zai samu sallar asar a masallacin Annabi. Kai jama'a, ko mutum ya taso daga Jidda, ya baro Maka da safe, ya zo Jidda ƙarfe 8 na safe, ya taso zuwa Kano 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ya zo ya yi sallah azahar a Kano, ya yi asuba a Makka, kuma ya yi azahar a Kano, shi kuma ba waliyi ba. To Allah ya kawo zamani. Don uwa, irin waɗannan abubuwa mu tsaya mu dinga lura da su, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu da yin tasbihi ga Allah. Allah ya kiyaye, kiyaye mana imani da mutunci da addinin mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya faranta mana, Allah ya faranta mana, Allah ka faranta mana, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka shirye mu. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.